'Yan uwa, kowa dai an haska masa ya ga me ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. Haka ne? Na farko laifinmu ne. An gane? Na farko laifinmu ne. Lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ake ta harkan Boko Haram da kashe-kashe, muna ta azumi, muna ta addu'a, mu yi ta fatan Allah ya kawo mana canji da kansa, sai muka ga kamar mu muka kawo canji da kanmu, muka zaɓi Baba Buhari. Haka ne? Gaskiya Buhari ya ci amanar mu. An gane? Maganan gaskiya, ya ci amanar mu. Wannan bawan Allah, hatta takalmin ka sanda ya ce ka siyar don ka tura masa kuɗi a zaɓe shi. Haka ne? Mai akuya waya sai da akuyarsa ko? Mai waya ya sai da wayarsa a zaɓe shi. To mu yi questioning kanmu, za ku gane matsalar daga mu ne. Muka sai da abubuwan, muka rinka tura katin naira ɗari ɗari don Baba Buhari ya ci mulki ko? Da ya ci mulki, mu ko mu haɗu mu koma zuwa ga Allah mu yi ta addu'a, sai muka ga shine zai cire mu a halin da muke ciki. Yau Baba Buhari ya gama shekaransa 8, ka giya mana wani abu na ci gaba kwakwara da matasa za su amfana da shi da ya arewa. Babu. Mugu kake ji kenan, mugu ɗan daura. Ni dai yau a addu'a ta a kansa shine Allah ya masa abun da ya mana. Muna nan muna ta lallaba shugabanni, suna ta zaluntar mu, wai ana ta dannan ka a ce me. In Baba Buhari alheri ya mana, Allah ya masa alheri. In mugunta ya mana, kamar mulkinsa na farko ma shine sanadiyan talaucewansu, shine sanadi. Allah dai shine mai talauta, mai azurtawa. Yanzu a mulkinsa shekara 8, mutanen da suka zama fakirai, suka rasa gidajensu. Yanzu a wayata na batta a shago na manta. Jiya ne yake turo min bidiyo daga Zamfara, ya ce har cikin gari yanzu ake zuwa a kama mutane, a je an yi kidnapping ɗinsu. A cikin gari za a yi kidnapping ɗinka, kuma a cikin gari za a kawo kuɗi, kuma in wanda ya kawo kuɗin ma shi ma sai a kama shi. Ka duba fa Najeriya yadda muke ciki. Wai ana so a ce waɗannan da suke harkar kidnapping ɗin nan ba a san su ba ne? Akwai jirage a Najeriya fa, irin jirgi jet, akwai Concorde wanda yanzu kila an daina amfani da shi. Jirgin nan fa daga nan zuwa Bauchi yana da sensor da abubuwan da duk zai iya ganin abin da ke faruwa daga nan zuwa Bauchi. Muna da bindigar daga nan zuwa Cross za a dinga harba ta, mutane da suke can duk za a iya kashe su. Me yasa bara ba jami'an tsaro irin wannan abun ba? Saboda yawanci masu irin wannan abun suna da benefit ne. Muna ganewa? Suna da benefit akan cutan talakawa da ake ai ta kashe talaka, ai ta kashe talaka. Yau jaki, jaki da ka sani, himar, donkey kenan ko? Ai shi sunansa ma ko ta ina bai da daɗi. Jaki, donkey, himar, baka ji ba? Shi sunansa ma ba daɗi. Kai ihunsa sanda Qur'ani ya ce waqsid fi mashik waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Jaki malam, jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi mutum a mulkin Buhari yanzu da mulkin Tinubu. Jaki a zamanin Sayyidina Umar ya fi su mutunci, tunda a zamanin Sayyidina Umar jaki ya yi tuntuɓe yana kuka yana zuba, aka tambaye shi ya ce kar ya je lahira Allah ya tambaye shi bai jaki express ba. Mu muka zaɓe su da hannunmu ko? Ka gane, idan ba mun tsaya da addu'a ba, Najeriya kullum kattin azzalumai take yayewa. Yanzu ka duba, an ce za a raba wa talaka naira 8,000 8,000 ko? Kuma wannan 8,000 8,000 ɗin, abin da za ka kula, ba fa wai kowa ne ma zai samu ba, a kowanne gida ɗaya ne za a ba mutum 8,000. Yanzu an fasa shi, wai abinci za a siya. To abincin da za a siya ɗin, sau nawa aka siya abinci? Ka duba abincin corona a ciro a bawa talakawa, haka ya zama tsutsa tsabar muguntar manyan ƙasar nan. Ya Allah, muna kai kukanmu, duk wani babba, kama daga shugaban ƙasa har kansila, inda da cutan zai cutar da bayinka, ya Allah, ɗayan biyu: ko ka kashe shi ko ka ɗora masa ciwon da bai warke ba har ya mutu. In dai ya nufin cutar talaka. Yanzu ka san Allah, ba za ka gane yadda al'umma ake cikin babu ba a halin yanzu sai ka shiga ne. Wallahi ana cikin halin ha'ula'i. Waɗannan mutanen da muka zaɓa a rana yau, ga rana amfanin taliya, ka ci taliya guda ɗaya, yanzu kana ci gasuwa da taliya miliyan. Banda mutuwan zuciyarmu na talakawa, wai a je wajen zaɓe Ga wanda ya cancanta a zaɓa, a ɗauki taliya a baka, a ce ka zaɓi mutum. Taliya nawa ne kuɗin taliya? Ɗari nawa? 350, 370. Yanzu ko ka san garin tuwo, garin tuwo ka je ka auni kwano ɗaya naira 800 ne? Wanda gari ba a ɗiba wacce wani shekaru ba, kwano ɗaya na gari naira 30 ne. To yanzu ka lissafa, ku dinga hango abun fa, 'yan uwa. A wannan shekara 8 ne da aka yi na Buhari aka shiga wannan masifan. To shekara 8 na gaba da zai zo fa, wanda shekara 8 ɗin ma ba su zo ba, wata 2 aka yi, ka duba yadda ake gasa mutane aya a hannu. Litan man fetur naira 640. Haka ne? Wai an ce an cire subsidy don talakawa su sha wahala, an cire, talakawa azaba suke sha. Muna riƙe su, to mu rabu da su, mu koma zuwa ga Allah. Kowa ya kama Allah, ka kama sana'a. In gaya muku gaskiya, kada kashe zuciyanka wa in baka yi aikin gwamnati ba, ba za ka rayu ba. In ji uban waye? A duniya wanda suke fin kowa kuɗi 'yan kasuwa ne, kowa ya sani. Alhaji Aliko Dangote ma'aikacin gwamnati ne? Bill Gates ma'aikacin gwamnati ne? Rambo Sheikh ma'aikacin gwamnati ne? Ka riƙe kasuwancin ka malam. In kana biyo sai ka aikin gwamnati za ka rayu, za ka mutu. Wallahi mutuwa za ka yi. Na giya muku rana baka ji kuɗin ba ma, albashi a biya ka, ka biya bashi, shine kuɗin ai. Kafin watan ma ta ƙare ka cinye bashi, albashin da me? Da bashi. Ƙasar mu ba kenan Najeriya malam. Nan Ghana mu muka ba su wuta, Ghana da Kamaru, ai duk muna hulɗa da mutanen wajen. Wallahi idan da ɗauke wuta na awa 1 sai an yi kwana 3 ana sanarwa. Ya kaga Najeriya? Mu ma alhamdulillah. A yanzu sanda aka share kwana 70, ina ga da huɗu ne ko da uku, wuta ba ta yi rawa a Najeriya ba. Ko ta anguwarku? Oh, ta anguwanku haka bai faru ba? Da Allah duk 'yan kamfen ina ba su mana ƙarya da wuta ba? Shi wannan shugaban ƙasan da ya sauka lusari, wai ya ba da wuta da za a yi a Mambila, ko filin ba a share ba. Yadda ka san kare ta cinye zuciyar shi. A Zamfara da ina ana kashe musulmai, ana kashe musulmai, ya je ya ga ana kashe sun ma bai je ba. Ba mu muka zaɓe shi da kuɗinmu da ƙarfinmu da magana a speaker aka zaɓe shi. To shi ya mana wannan sakayyan, wanda kuma ya cire kuɗinsa, duk gwamnonin Najeriya ba wanda ba a bashi naira biliyan ba. Duk gwamnonin Najeriya ba wanda Tinubu ba shi biliyan ba. Kuna jin wannan? Don a zaɓe shi, a kawo ƙuri'an ƙarya da gaskiya. Bayan haka aka zo kuma mu talakawan a rumfan zaɓe aka zo sai a baka taliya a canja maka ra'ayi. Suna ƙara gasa mana yunwa, muna ƙara shiga yunwa. Yanzu taliya ne da aka bar guda ɗaya har yau kwana 60 ko 70, ina ga ko da sili-sili kake cinta ta ƙare. Haka ne? Za ta ƙare. Yaushe ne mu 'yan Najeriya talakawa za mu zo muna da hankali? Na ba da wani misali a baya can. Duk yawan Senate ɗin nan da rep.